Idan ba zan sake aure ba, ya kamata in bar shi iya zuciyata, iya kaina. In ka tambaye ni za ka yi auren, ce kwanan nan, amma ni na san me yake raina. Na haƙura da shi. Ka fahimta? Kuskuren anan shine da na fito nake faɗa wa duniya cewa zan sake ba ya min laifi a duniya. Babu wanda ya min laifi. Idan akwai wanda ya yi min laifi, bai wuce da ni da iyali na muka sani ba. To me yasa zan zo in sharing din shi a duniya in ce ina cikin kaza, kaza ne ke faruwa, kaza ne kaza? To amma wani lokaci duniyan ne ba ta yi min adalci. Abin da bata sani ba kawai ta fara zagina, ta fara zagina. To fushi idan ya zo ya taru yayi yawa, kai baka san komai ba kuma kana zagina, sai in ji zafi. Wannan dalilin sai sa in zo in ba da amsa, saboda ni na san ba haka nake ba, ku kuma kun ce haka nake, ni kuma zan zo in kare kaina. To wannan abubuwan da na ta yi su ne kuskuren, saboda yau idan kullun daga 20 a 24 hours leƙowa za a ga Adamu Zango yana sallah, yana nafila, ba shi zai hana maƙiyina ya zage ni ba. Idan ya ganni ya ce ƙarya aka rabu, tsafi yake ma. Sallah nake, amma za a ce ai akwai abin da yasa yake nan, saboda kaza ne, ko ya fi kowa, saboda ko ya fi kaza, ko ya fi kaza. Makiyinka ba zai taba yabanka ba, no matter what, kowane irin yanayi zaka sa kanka na mutumin kirki. Wannan dalilin ya sa to daga wannan lokacin na ce to magana da na fito na ce ba zan sake aure ba, na janye shi, saboda kamar cire rai ne da rahamar Allah. Babu wani abu da zai zo ya same ka mara kyau a rayuwa ka ce wai daga wannan lokacin abu mara kyau ba zai ƙara zuwa ba, kowa ya kai. A'a, Allah bai ƙara maka daraja, bai ƙara maka girma, bai ƙara maka ɗaukaka, bai ƙara maka arziki matuƙar bai jarabce ka ba. Zai iya baka kuɗin, daga baya jarabtar ta zo, zai kuma iya jarabtar ka, daga baya kuɗin ya zo, ko kuma darajar ta zo, ko ɗaukakar ta zo. So na lura da cewa wanda Allah Ubangiji yake so shi yake jarabta. Kuma na zo a wannan lokacin raina ya ɓaci, saboda mutane ne suka provoking ɗina. Raina ya ɓaci saboda kafin a kai ga na fito na wannan, kafin ma daga yin auren ma an fara ce kwana nawa zaki yi, ai kaza ne shi, ai tun daga lokacin suke provoking ɗina. Daga abu ya faru kaza da kaza, ka gane, ba sa addu'an alkhairi, kai Allah ya sa wannan ya zama na ƙarshe, Allah ya sa a zauna, Allah ya sa kaza. A'a, kawai bad comment suke yi a kullum. Wannan dalilin yasa na fito na basu wannan amsa. Amma daga wannan lokacin na yi girman da yanzu in jifa na ma kuka yi akan wani abu da na yi ba ku san da shi ba, babu abin da zan ce wa mutane dai in ce Ubangiji Allah ya saka mun, kuma Allah ya tsayar da mu ranar gobe alkiyama, su ba da shaidan da suka bayar a duniya a kaina.
To Allah ya samu dace. A waɗanda muke zama da su, wasu ke cewa wai Adamu Zango ya taɓa yin rawar ƙoroso?
Ƙoroso ban yi ƙoroso ba dai, na iya dai. Eh, na iya rawan ƙoroso, amma ban yi ƙungiyar ƙoroso ba gaskiya.
Eh, ana ganin cewa duk rawar da ta fito ta duniya, su shaku su menene, sai aga kamar ma kafi wanda yake rawar iyawa. Wai ya kake yi da ita? Shi ko da ma akwai ta ne, ko ita ma ana mata zaman ta na kanta ne?
A'a, to ai koya ake yi. Ni na yadda da duk abin da ya fito sabo, duk kankantan wanda ya fito shi, matuƙar ya karɓa a duniya, in koya idan zai taimaki kariyata. Wannan shine kawai. Tun kafin shigo harkar fim ni dan rawa ne a makaranta, kuma na shigo harkar kuma ya zama shine jagaban duk abin da yake biyowa a cikin sana'ata da karbuwata, rawa shine sila. To kaga ya babu dalilin zan ce a to tunda yanzu na yi suna a duniya, bari in aje shi. So babu yadda za a yanzu girma ya riga ya zo, ko in ce girman, ka san ni girma na kala biyu ne.
Da wani da wani.
Akwai girma na ɗaukaka. In dai ɗaukaka ne a masana'antar Kannywood, na ƙure shi. Sai dai kuma in tsallaka wasu wuraren da ake yin fina-finai ko waƙoƙi. Sannan kuma akwai girma na shekaru. Girma na shekaru ba su kai yadda zan ce na daina yin rawa ba, amma dai ina daɗewa ban fito na yi irin wannan rawan da zaka ga sababbin matasa yanzu suna yi ba, saboda yanzu su sai sun yi za su samu karɓuwa gurin al'umma. Ni kuma na yi tun a baya. So abin da ya rage yanzu kaɗan ɗan rausayawa kawai za ka yi, mutane za su karɓa, saboda ka riga ka gama wahalar a baya. Yanzu sai dai kaɗan wannan an riga an san ka iya, in ma baka yi ba an san ka iya, kawai baka yi ba ne saboda yanzu ka ɗan girma, ka samu ka gaji, dole ka ɗan rage wannan markwaɗe markwaɗen. Shine kawai.
Idan muka duba yanzu, ɗazu ciki kayi bayani abin da ke tasiri ko ake irin har da fitattu, ka ce akwai irin 'yan fitattu irin social media, irin matsalar da ake samu, akwai irin masoyan na asali, kamar irin handles ɗinka na social media, ta yaya za a tabbatar da su?
Kaga, ba to duk wani abu da ke tunani a Afirka ba ma a Najeriya ba. Kawai sai dai haƙuri, saboda mutum ne yana kallon badge na verification akan sunanka, amma bai yadda kai bane.
Dan wannan blue din da
Shine yana kallo, gashi na an yi verifying ɗinka, kuma ya tabbatar da cewa babu, baka isa ba sunanka bane wanda ya karɓa a duniyar mutane ka je ka yi a maka verifying ɗin shi. Amma zai tambaya, dan Allah, Adamu Zango account naka ne wannan? Adamu Zango ne kaza? A'a, dan Allah, Ali Nuhu wannan naka ne? Na Ali Nuhu ne? Ina tambaya ne. To ta ya za ka yi? Babu yadda ka iya.
Ba yadda za ka yi.
Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba Allah zai kawo lokacin da zai sani.
Allah ya sa ya sani.
Amma dai babu yadda ka iya wai a san cewa ga wannan shine naka. Dan yanzu duk inda ka je ka sa Adamu Zango, tun daga kan YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, sai ka ga akalla Adamu Zango 100 ko 50. To duk dole dole, ko kana so ko baka so, ka ji ka rashin yadda a cikin wani, to wanne ne nashi?
Wanne ne? Eh.
Ko ka ga badge ɗin gani za ka yi cewa wani ne ya je aka yi masa. Wannan badge ɗin ba Adamu Zango ba ne. Haka za ka yi tunani. So wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba, daren da Allah ya sauka da gurin taro ya yi tambaya irin wannan, to sai ka faɗa, sai ka ce nawa ne mai suna kaza, mai badge kaza da kaza da kaza, sannan kowa ya yadda. Sai haƙuri.